أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na amsoshi da tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Akwai tambayoyin da 'yan uwa suka turo ta Darut Ta'alim tun wancan karan, ba mu samu karanta su ba. Wannan karan za mu fara da su kafin mu je sababbin tambayoyin kuma da 'yan uwa suka turo. Mai tambaya nan yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara muku kusaci da shugaba sallallahu alaihi wasallam, amin. Yace tambaya ta ita ce game da mace mai jinin al'ada, shin maye gaskiyar maganan da ake cewa za ta iya ɗaukar Alƙur'ani mai girma in dai bai cika ba, wai ko da falle ɗaya ne babu za ta iya ɗauka domin ta yi karatu da shi? To za mu amsa ta farkon tambaya. Ta biyu, bari mu karanta duka tambayoyin, tambaya biyu ne. Shin mace mai jinin al'ada za ta iya buɗe application na Alƙur'ani a wayarta domin karatu? Wassalam, muna ziyara cikin ladabi da soyayya, Allah ya ƙara kusaci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, tambaya dangane da mace mai jinin al'ada, shin me gaskiyar maganar da ake cewa za ta yi taɓa Alƙur'ani? A gaskiya mace tana jinin haila ba za ta taɓa Alƙur'ani ba aslan. Wannan kusan zaka ce ittifaƙi ne na malamai magabata, sun tafi akan cewa sun dogara da Allah ya masu ilal mutahharuna, duk da waɗansu suna cewa a cikin malaman tafsiri ai la yamassu ilal mutahharuna da mala'iku ake. Ai inna laqur'anun karim fi kitabin maknun, lam wai ana yi da lauhul mahfuz ne. To mu dai ga yadda in dai karatun ya fara da innahu laqur'anun, innahu damirun ne yaudu alal qur'an, da qur'anun karim fi kitabin maknun, yana cikin littafi boyayye. Shi littafin boyayyen masu tafsirin cewa ma da lauhul mahfuz ake yi, kitabun maknun ne suke cewa lauhul mahfuz, ma'ana yana ɓoye, ai allazi maknunin wanda aka rufe, kama ce lulu'in maknun, lu'ulu'un da aka yake cikin kwanso yake rufe. Cewa la masu ilal mutahharuna da mala'iku ake yi, to ai ya nuna Qur'anin aka ɗauko daga lawul mahfuz ya iso wurin. In Qur'ani daga shi aka ɗauko ya zama ɓangare daga cikin wanda ba mai taɓawa ne sai mai tsarki. To in dai ya ce ba mai taɓawa sai mala'iku a sama, ashe a ƙasa ma ba masu taɓa sai masu tsarki. In lokacin da yake sama a lawul mahfuz ba wanda ya sai taɓa sai mai tsarki, ai bai rage tsarki da ya sauko ƙasa ba, yana na a alfurmarsa kamar yadda lawul mahfuz yake da alfarma. Ana gane wannan? Abin da ya ilimin lawul mahfuz shi ya yi Qur'ani, duka ilimin Allah ne, duka zancensa ne. To wannan kenan. Da haka sai zama da Malikiya da Shafi'iyya sun tafi akan cewa mace mai haila ba za ta taɓa Alƙur'ani ba, za ta iya biya shi da ka, amma ba za ta taɓa ba. Hanabila su sun tafi akan cewa in akwai ha'il, in akwai wani abu shinge a tsakani, ko zani ko leda ko wani abu, ko Ƙur'anin na cikin wani ƙunshi, to kana iya ɗaga ƙunshin amma ba tare da ka taɓa mushafi na Alƙur'ani ba inda shinge. Mazhabar Hanbaliya kenan. Mazhabar Ahnaf, Abu Hanifa kenan, wanda shi ya fi shekaru cikin su, an haife shi ya shekara 80, ya rasu 150. Shi kuma Maliku an haife shi 93, ya rasu 170, 179. Shi kuma Shafi an haife shi 150, ya rasu 204. Ahmad ɗan Hanbali an haife shi 164, Shafi'i ya bai shekara 14, ya rasu 241. To wannan kenan. To a mazhabar Hanafiya su sun rarrabe tsakanin Ha'il al-munfasil, al-ha'ilul munfasil da al-ha'ilul munqati. Wato abin da yake liƙe da Alƙur'ani, ina a ce Ƙur'ani da bango, bango ai yana liƙe da musafin ne ko? To sun rarrabe tsakanin Ƙur'ani a gafaka. Ai an san gafaka ko? Yawanci yaran yanzu ma kar a nan gaba zuwa nemi gafaka ba san me gafaka ba. Sun saba da irin na fallen na Saudiya mai bango kawai shikenan. Amma da Qur'ani ayi riga ake mata fata a rataya a ce gafakan Alqur'ani. To sun rarrabe tsakanin Qur'anin da ke cikin gafaka da wanda yake cikin, da wanda kawai bango ne. Ana ganewa? To in bango ne kawai, alha'ilul muttasil kenan, yana sade da Alqur'ani. Da ko ka sashi a cikin wata jaka ko leda ko wani mazubi, kaga alha'il ne almunfasil li'annahu infasala anil mushaf sharif. An gane magana? Yawwa. To su a Hanaf sun rarrabe. Idan muttasil ne ba aka taba ba, idan munfasil ne zaka taba shi alha'il almunfasil din wanda ya riko din. Amma in baka Qur'ani ba aka taba shi, sai dai a biya shi in mahaddaci ya ce da ka. Idan kuma sai dai ayoyin ta'awuz za a biya su, mutum kamar Ayatul Kursi don tsare kai, ko da da janaba, ko da mace mai haila, kaman ayoyi dai na kare kai kaman kulwa da Falaki da Nasi, za ta tofa ta shafa a jikinta, wanda yake abun nan. Ita ma mai biyawa ba taɓawan, saboda gudun tilawa ta zube. Shi yasa an yadda mace ta biya Alƙur'ani tana haila ta yi tilawa in mahaddaciya ce, saboda in an bari kwanakin ta'ahadul Qur'ana fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Ku alarammomi, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ku lizimci tilawa ba dare ba rana, saboda Alqur'ani hadda a ƙirjin mahaddaci ya fi saurin kwacewa akan zautaccen raƙumi daga shingen da aka daurin da aka yi mara. Da wannan shi ne, wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu, mai application na Alqur'ani a waya za ta buɗe ta karanta? Ai da an buɗe musafi a Alqur'ani, ayoyin suka bayyana a screen ɗin waya, to yanzu ba screen ba ne, Qur'ani. Duk alfarmar da ke jikin Qur'anin takarda shine aike jikin fiskan waya a yanzu. Dan da ka gwada mutum Alqur'ani zai biya, shine a jikin takarda. Ita wata takardar da ka kwashe rubutun, ai takarda ce, kowa zai taba. To shi ma wannan in baka kwashe rubutun ba, to yanzu fa musafi ne, ka daina mu'amala da wayar da Qur'ani na fiskansa, kaman wayar da ɗazu ka buɗe shafa labari shuni. Ana gane ko kana kallon fim ko wani abu, akwai bambanci. Daga ya to ya zama ka wa katabna lahu fil alwahi kenan min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay, sai zama me fa kuza bi quwwati. Haka zaka riƙe wayan da girmamawa, ko da da alwalan kan ma. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha saurikum daral fasiqin. Ana gane wannan? To sai ya zama da Qur'ani ya bayyana a screen ɗinka, to ya tashi daga screen kuma ya zama allo. Yadda ka san allon da aka rubuta Alƙur'ani a masallaci yana jingine ko a tsangaya, ana ganewa? To haka wayanka take daga lokacin da Qur'ani ya bayyana a jiki. Mu'amalarka da ita ba ta waya ba ne har sai ka fita daga Alƙur'anin ka shiga wani waje daban, sannan kai mu'amala da wayar a matsayin waya. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai dan uwa na gaba Aqilu dan kama yake tambaya, yana cewa bayan gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, yake cewa idan aka saki mace saki uku kafin ta gama idda sai mijinta ya rasu, za ta yi masa takaba? To tana idda, tunda tana cikin idda. Tambayarsa ta biyu, idan mutum ya ɓace sawun wani lokaci ne yake halitta matar shi? Idan mutum ya ɓace tsawon wani lokaci, wani tsawon lokaci ne ya halatta matar shi ta jira shi? Idan mutum ya biya sadaki kafin ɗaura aure sai ya ce ya fasa auren, shin ya halatta a biya shi kuɗin shi? To, shi dai wannan na ƙarshe cewa ya halatta, ba wanda ya fi shi samun hujja Baro-baro kamar Alƙur'ani aya cikin Suratul Ahzab cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya menene, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famattihunna wasarihunna sarahan jamila. Cewa idan aka saki mace, ana ji ko? Saki uku. Idan aka saki mace kafin tarewa, in aka saki mace kafin tarewa, to kafin ta tare, sun matsalolin min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin, babu idda, babu idda bayan nan, kawai za a biya ta, wato za a mata mut'atu talaq ake cewa. Ana ganewa? Za a sallame ta da dukiya wacce yake na kyautatawa, jin daɗi. Ayar Bakara ta ƙara fa in tallaqtumuna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Kaga ayar cikin Ahzab bata faɗi adadin kuɗi ba, ta ce dai a ba su ta faɗi in an yanka sadaki, wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum, to za a ba da rabin kuɗin dole. Son samu a ba duka, ka gane? Fa nisfu ma, illa an yafuna aw yafu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Sai dai in iyalan mamacin, iyalan matan suka ce, "Me za mu yi da sadakin ku? Kun ci mana mutunci yadda aka ɗaura aure, ku ce kun fasa, ba mu buƙata." Ko kuma shi son samu shi ya haɗa duka sadakin ma ya ɗeba, wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Kai mijinka yafe ka bayar duka shi yafi. To wannan shine. Sannan idan mutum ya ɓace tsawon wani lokaci, ya halatta matar shi ta jira shi? Eh, za ta iya jira in ta ga za ta iya. In ba za ta iya ba, ta je alƙali ya ɗiba mata, wato gaiba da ake cewa gaiba da Hausa. Ma'ana alƙali ya yanka mata lokaci shekara 2, ya tura a nemo shi. In an gano shi a kira shi a zo a maida aure ko kuma ya wannan. In ya gagara ba a samo shi ba, a ƙara shekara 2. In ba a samo shi ba, to shikenan sai ta yi idda, sai alƙali ya yanka mata a kwance auren, ta samu miji ta idda ta aura. Shi kuma na iddatul wafati ga wanda aka saka saki uku, shi yana da bambanci da iddan shika idan da rai. Idan da rai ne ba idda, amma iddatul wafati wannan to za ta yi shi ko saki ba'ini ne ko raji'i ne, ko da guda uku ne, za ta yi iddan nan matukan iddan bata ƙare ba har ya mutu. An gane magana na? Ya sake ta saki uku, iddan bata ƙare ba ya mutu, to za a iddan nan dole, sannan sai a wannan, wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan yana cewa yawa mutum ne zai zakkar shanu, ana ji ko? Da ya fitar sai ya yanka ya raba nama, hakan ya inganta? Hakan ya inganta, wa ya aike shi? Idan za ka yi zakkan shanu, kar ka manta fa, shanun daga lokacin da aka ce na zakka ne ba naka ba ne. Baka da magana a kansu, baka da magana wajen fidda zakkansu, shanu ne na zakka. Eh? Don haka, haka za ka ɗauka ka ba waɗanda Allah ya ce a bawa. In sun ga dama su yanka, sun ga dama su sayar, sun ga dama su yi abin da suka ga dama da shi, amma kai dai baka da saniya. To haramun ne kai tasarrufi a dukiyar da ba naka ba. Dukiyar zakka ba fa naka ba ne, ba alfarma kake masu karɓa ba. Innama sadaqatu ba limalik, a'a, innama sadaqatu lil fuqara, ga masu ita, da su za a ba su yanke hukunci. Wal amilina alaiha zuwa ƙarshe. Wallahu a'lam. Sai wanda yake tambaya cewa menene sunan sahabin da shine ƙarshen rasuwa, a wace ƙarni ya rasu, hijira kuma shekaru nawa? Allah ya ƙara sutura, rufin asiri duniya da lahira, amin. Sunan sahabi akhir sahabati mautan, duk da an yi jayayya da yawa wane ne. Misali in an ce a Iraq sai a ce Anas ibn Malik, An ce a Hijaz, a ce wani, a ce a ina. Amma magana mafi inganci da malamai suka fi taruwa a kai shine Abu Tufail Amir ibn Wathila, shine akhiru sahabati mautan. Ya rasu kuma hijira shekara 100 daidai, kuma ya rasu a garin Makka. Kuma bawan Allah na an ga ya tsufa har ya sunkuya, yana cewa wallahi na ga manzon Allah ido da ido sallallahu alaihi wasallam. Yau duniya ban san wani wanda ya gan shi mai rai bayan ni ba. Da haka fa Makkatu adra bi shi'abiha, Makka ita tafi sanin sunkuru sako saƙon ta ko ana ganewa, tunda ya ce yau ban san wanda ya ga annabi ido da ido bayan ni ba. To inda Juhaina al-khabarul yaqin, in ji Larabawa, tunda aka ji a bakinsa cewa shi ne yau ba mai wanda ya rage mai rai sai shi a sahabbai, Abu Tufail Amir ibn Wasila. Kuma karnin musulunci, karnin hijira na farko, ƙarshen karni shi ya rasu, shi ne jata shekara 100. Kaga zamanin sai da Umar dan Abdulaziz kenan, ya hau hijira ta shekara 100 ba ɗaya, ya rasu hijira ta shekara 101, zamanin Umar dan Abdulaziz. Bayan a Banu Umayya ta an yi Muawiya dan Abu Sufyan, an yi Yazid dan Muawiya, an yi wane ne Muawiya Thani dan Yazidu, an yi Marwanu dan Hakam, an yi Abdul Malik dan Marwana, an yi Walid dan Abdul Malik, an yi Sulaiman dan Abdul Malik, an yi Yazidu dan Abdul, an yi sai Umar dan Abdul Aziz, Sulaiman ya bashi. To Umar shine sarki na takwas a Banu Umayyata, wanda shine zamaninsa ne shi wannan bawan Allah, Allah ya karɓi shi. Wallahu alam. A lokacin ma da ya rasu kaga Imamu na Maliku ya kai shekara 7. To amma kuma tunda ba a Madina ba ne, da a Madina ne da Malik ya ga sahabi, da Malik tabi'i ne. Amma a Madina ba sahabi lokacin. Ko lokacin da aka yi Maliku ba sahabi ko ɗaya a Madina. Sun ƙare na Madina. Shi yasa Maliku ya zama tabi'ut tabi'ina. To hijira ta shekara 100 ya rasu, ina ganin mun amsa wannan. Sai mai tambaya na gaba ya ce shin wai da gaske ne kafin Allah ya halitta sai da ya tambayi halitta tana son zama mutum ko dabba ko mala'ika? Ya subhanallah. Min aina hadha? Ta ina wannan kuma ya samu? Allah yana cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yashku. Kaga nassin Qur'ani kamar ya san zaka yi tambayan. Ni ban gama amsar tambayar da ta zo a inda ban da ta cewa a amsar tambayar ka kamar wannan aya ta suratul Qasas ba. Wa rabbuka, Ubangijinka, ya khluqu ma yasha'u wa yaktar, shi ke halittan abin da ya ga dama ya kuma zaba me zai halitta. Ma kana lahumul khiyara, ba fa su da zabi. Zabi nashi ne me zai halitta kuma yaushe kuma a mutum ko a dabba ko a me. Ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah shi kadai. Wata'ala ya ɗaukaka amma shi kuna gaban abin da ake tara masa na abokan tarayya masu ya za su zaɓa. Kaga wannan ai ya zama mahaɗa wa Allah tarayya kenan. Allah ya kore zaɓi mama kowa, shi yake zaɓa ya zai mutu ko dabba ko wani mala'ika ko menene. Wannan ta baka amsa. Kuma ba amsa da take ta balaga. Rabbuka ya khluqu, kaga kai ne mai tambaya kamar ayar da kai take ba ta ce wa rabbukum ba ma. Tunda kai kadai kai tambayar sai ta dube ka ta ce wa rabbuka. Na san kana kallo na yanzu. Ya khluqu ma yasha wa yaktar ma kana lahumul khiyara. Da ma group kuka yi tambaya wata ila sai ta zo da wa rabbukum, amma da Allah sa gashi kai kadai ne, sai zama kai kadai take ba amsa. Ma kana lahumul khiyara, ba fa su da zabi inji Allah. Subhanallahi wa ta'ala amma yashiku. To wannan kenan. Don haka Allah shi kaɗai ke zaɓi. Ina ganin so far so good kaman yawa. Sai ga wani ya ce ina da tambaya akan wajibcin sallan juma'a. Shin sallan juma'a wajiba ce ko kuma akwai lokacin da take wajaba? Sallan juma'a wajiba ce. Tun ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗuban farko a Madina, yana ce musu wa'lamu anna Allah qad iftarada alaikumul jam'ata Fi yawmi haza wa fi maqami haza, fi yawmi haza wa fi shahri haza wa fi ami haza wa fi maqami haza ila yawmil qiyamah. Wa man tarakaha istikfafan biha aw juhudan biha, wa man tarakaha falau imamun adilun aw ja'irun, wa man tarakaha istikfafan biha aw juhudan biha walau imamun adilun aw ja'irun fala barakallahu fi amri. Ana ji ko? Ala wala salata la, ala wala zakata la, ala wala sawma la, ala wala hajja la, ala wala birra la, illa an yatuba man taba taba Allahu alayhi innahu tawwabur rahim. Daga ran nan ta wajaba. Tunda aka ce idza nudiya lis-salati min al-jum'ati fas'au ila zikrillah, bai nassin Qur'ani kenan. Wannan hadisi da Annabi ya faɗa kan huɗu ba yana minbari, ya zama ya fassara wancan nassi wajen wajibci. Ana ji ko? Ya zo da gargaɗi mai zafi kan barin juma'a kuma, cewa man taraka thalasa juma'in mutawaliyatin faqad nabadha al-islam wara'a zahri. Wanda ya bar juma'o'i guda uku a jere, to ya jefar da musulunci bayan bayansa. A wani jan kunne yana cewa layantahiyanna aqwamun an wada'ihim aljumu'at aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim. Waɗansu mutane da na ga suna ƙin zuwa juma'a, wallahi su bar abin da suke na ƙin juma'a, ko kuma Allah ya liƙe zukatansu yadda ko sun roƙe shi ba zai amsa ba. To wannan kenan, wallahu ta'ala alam. Da aka wajiba ce. Iyaka tana da sharuɗa ne, ya ce akwai lokacin cewa duk da sharaɗin ya zama mutum yana daga cikin mutum musulmi baligi da sauransu da abin da aka lissafa. Wanda ake ƙarawa aka shine zaman gida. Lafiya, ya zama yana da lafiya, ba jinyan wani mara lafiya yake ba. Akwai abubuwa da yawa wasu malaman sun ƙara da ma idan ana bin sa bashi yana jin tsoro bai da kuɗin biya, mai bin sa bashin kuma su haɗu a juma'a. To wannan in ba wata juma'a sai wannan ana gana ire-iren wannan dai, amma wajibcin tana nan. Da kuma haka dai ya zama wato muƙim ne ba musafir ba, yana zaune a gari ba matafiyi ba da sauransu. Wallahu ta'ala alam. Ina jin kamar na wannan yawwa, ya ga wani Jabir Abubakar yana tambaya, shin da gaske kafirai ma suna amfani da carbi tun asali? Idan haka ne, mai yasa ba a saba da su ba kamar yadda aka saba da su a wasu ibadu? Ina buƙatar haske a kai. Gaskiya ne ɗan uwa, tunda mu ba kafiran ba ne ba mu san suna yi ko ba sa yi, amma abin da muke gani daga nesa, tunda ba mu yi mulabasa da su ba, muna gani suna amfani da shi. Muna ganin yan Buda da yan waye suna riƙe dogayen abubuwa masu kama da calbi suna ja. Bambancin me suke kira da calbunansu? Kaman ka ce ne tunda kafirai suna sa sutura in za su je ibada, me zai hana mu tuɓe tsirara mu saba da su? Eh mana, ai tunda ibada za mu eh sukan fasa sutura fa, ko suna zuwa coci tsirara, ko suna zuwa ɗakin bautan dodo tsirara. To ai ya kamata mu don a saba ma sai mu yi tsiraici saboda kar a ana ganewa? Ba zai yiwu ba. Ai abin da suke kira a ibadar shine abin kula, ba wai a ibadar ba. Misali, wayanda ba musulmi ba suna da ɗakunan ibada ko ba su da shi? Suna gina ɗakuna na musamman don ibada, kamar coci, kamar ɗakin bautan gunki, kamar ma'abid ɗinsu, jam'u ma'abadin, ana ganewa? Da kana'is da waye-waye, suna da shi ko ba su da shi? Suna da shi. Sai muka ce to ai mu bai kamata mu waye wani wuri musamman don ibada ba, don kar mu yi kama da arna. Da haka muke ibada mu kawai a fili a buɗe, ko kuma mu samu wata rumfa, ko kuma ya zama a gida ne, don in mun gina mun kewaye to yayi kama kuma da coci, yayi kama kenan da yadda Yahudu ke yi, kuma an ce khaliful Yahuda wan Nasara ko? Zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Abin da ake nufi shine me suke kira in suna jan calbin, shine haramta, kar mu kira abin da suka kira. Suna kiran Lata, suna kiran Uzza, suna kiran Manata salisatal ukhra. Wannan ba za mu kira ba. Muna kiran ya Allah, maimakon Manata muna kiran ya Mannan, maimakon Uzza muna kiran ya Aziz. Ana ganewa?
To kaga shine abin lura, ba wai riƙe calbin ba. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida ya samu ɗaya daga cikin iyalansa, sai da Ummu Safiya, tana da ƙwallaye da take kidayawa tana wuridi. Sai ya ce, har yanzu kina nan kina lissafi da na fita wuridin nan? Fita nan nawa kuwa na biya wani wuridi da ya ninninka abin da kika biya so kaza. Kaga ya gwada mata akwai wuridin da yafi wanda ta yi. Da ba ki zuce kwashe ƙwallayen nan ki zubar, don shi ya zo don ya hana mu abu mara kyau, ba zai ga mara kyau ya bari ba. Ya gaya mata wuridin da yafi wannan ne, ba hana ta wannan aje ba, tattara ƙwallayen nan ki zubar, ai ibadun arna ne waɗanda suka yi kafin mu su. Abinda annabi ya gani bai ce a tattara a zubar ba, ko wani malami ke da hujja a musulunci ya ce ku tsinka calbunan ku? Ba annabi ya ga calbi a ɗakin iyalin shi tun ana calbin ƙwallaye ba, tun calbi bai samu alama inda muke da shi yanzu, tun ƙwallaye ake tara ana lissafa, an yi zikiri a ɗau ƙwallo ɗaya a ajiye, an yi zikiri akwai ƙwallon, ana ganewa, tun ana tsakon kwani a ajiye. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, Ibn Sa'din ya rawaito yana da talbi mai kafa 2000. Kaga duk na malaman mu nan ɗari ɗari na hannayen su kana gani. To na Abu Huraira in ka ja so ɗaya ka biya 4,000 kenan, in dai ka biya shi ka kewaya. Ana ganewa? To wannan ya nuna mana ashe kuma alhamdulillah su ma wanda da suke inkarin talbin a baya da kansu sun dawo, waɗansu a cikinsu sun ce sun yi bincike a ilimi sun gano calbi ba laifi ba ne, kuma calbi ana iya jansa. Daman daɗin karatu kenan, in dai za a riƙa karatu ana ganewa. Dukkan mu ɗaliban ilimi ne, da mu da su duka nema muke. In dai za a riƙa karatu ana ganewa, ko ana karatu ana ganewa, al'umma wata ran za ta zo ta gane ashe abin da take yi daga kowane ɓangaren ma mai kyan za ta gane mai kyau, mara kyau kuma a jefa. Wannan shine abin da yake akwai, wallahu ta'ala alam. Sai me? Sai wannan ya jero, to ina jin mun amsa na shi ko mace mai jinin haila na mun amsa shi, eh? To maimaitawa ina jin kenan sake turowa. Anyway, mun riga mu amsa. Yawwa, sai wani yana cewa, assalamu alaikum, ya maganar raba kwana ga mata, dole ne ko ya abin yake a shari'a? Dole ne, dole ne, adalci tsakaninsu dole ne. Alkur'ani har ya haramta ƙara aure ga wanda ba zai musu adalci ba, ya hana ƙara aure. Alkur'ani yana ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidata. In kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, kowa ya tsaya da mata ɗaya. Adalci na kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa a cikin abinci da wurin zama da kwana da raba kwana dole da a raba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa haka yake rabawa, tare da lokacin da Alkur'ani ya ce ya bashi ma dama ya sallami wanda ya ga dama, ya zauna da wanda ya ga dama, alaihi salatu wassalam. Wanda da ya sallama ma yana ya dawo da su ya sallami wasu kuma daban. Fa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alaihi turji man tasha minhunna wa tuwi ilayka man tasha wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha zalika adna an taqarra ayunuhunna fala yahzanna wa yardaina bima ataytahunna kulluhun wallahu ya'lamu ma fi qulubihinna wa kana Allahu aliman halima. To wannan kenan. Da haka dole ne, hadisi ya tabbata kuma ina jin cikin Sunanin Nisa'i ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da baya adalci tsakanin matansa ya ci yawmal qiyamati wa shiqquhu ayman ma'il aw kama qalin ma zamana, zai zo ranar kiyama wato da shanyayyen ɓangaren jikinsa, dama yana shanye. To wannan kenan, wallahu alam. To sai me kuma? Shi ma wannan mu amsa, ina ganin kamar kusan mun ƙare abin da yake nan da rutazin ko. Sai wannan Yawwa, sai mai tambaya a nan ya ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, shin malam, idan mutum zai yi balaguro Sai ya yi niyyar yin sama da kwana 4, an ce yin ƙasaru ya faɗi a kansa. To shin idan ya fita zai riƙa yi a hanya ne? Idan ya je garin da zai je sai ya daina, ko kuma ko da a hanyar ma ba zai yi ba? Wannan ba wai in tafiyar ka za ta wuce kwana 4 kan ka dawo gida ne dole kai, ba haka abin yake ba. Inda za ka je garin a hanya za ka yi ƙasar tun da kai matafiyi ne. Idan ka isa garin ne ka yanke shawarar za ka kwana 4 a garin kofi, shine cika sallah ya kama ka. Shine cika sallah ya kama ka. A garin da ka sauka za ka yi kwana 4 ne za ka cika sallah. A hanya ka har yanzu ga kama matafiya aikace kana tafiya, amma a inda ka sauka za ka yi kwana 4, to nan ne za ka cika sallah, ko kuma ka yi za ka cika sallah. Shi ma a garin da aka sauka din in ka tabbata za ka yi kwana 4, in ana ma je ka dawo ne yau gobe yau gobe ba baka tabbaci ba, to kullum kuma kana shirye kayan ka daure akan za ka wuce za ka yi ta ƙasar har sai ran da aka tabbatar maka ba za ka kai kwana 4, sannan sai ka cika sallah. Allahu alam. Sai wannan yake tambaya, dan Allah idan aka ba da sadaki gurgudan rubu dinar kamar yadda yake a mazhaba, sai ya zama yawan mafi ƙarancin sadakin na ya ƙaru kafin a ɗaura auren, shin kenan za a ƙara ne ko kuma za a bari tunda an riga an bayar tun da farko? To shi miƙiyas na rubu dinarin a matsayin aƙallu sadak, ana ji ko miƙdar na rubu dinari a matsayin aƙallu sadak, wannan fatawa ce ta mazhabar Malikiya, saboda shine ƙarancin abin da ake yanke hannun ɓarawo a kai. A mazhabar Abu Hanifa ba ma rubu dinari ake yanke hannun ɓarawo ba, sai ka sace akai dinari guda sannan yanke ma hannu. Ko ana ji ko? Yawwa, in bai kai dinari guda ba za a yanke hannun ɓarawo ba. To amma su a Malikiya sun suka kiyasi da wannan, amma wannan ba zai iya canja aure dan bai cika ba, ba zai iya hana aure halatta ba ko da mutum yana mazhabar. Fatawa ce dai Imam Malik ya bayar, mazhabarsa ta mawkifin mazhabarsa kenan kan sadaki. Iyaka Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito an daura aure ƙasa da wannan hadisin nan na Sahih Bukhari na mutumin da mace ta zo ta gabatar da kanta, ya Rasulullahi gani in zaka aure ni. Ya kalle ta sun koyar da kai ya shiru bai ce komai ba. Aka jima wani mutum ya Rasulullahi in ba za ka ko za ka aura mu, ce me za ka bata na sadaki? Ya ce Rasulullahi ban da shi. Ce izab wal tamis walau khatama min hadidin, ka je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya je nemo ya dace bai samu ba, sai da ya ce sai mayafin jikinsa. Annabi ya ce to mayafin ka sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka bata ai kai ko ba komai a jikinka. Ya ce je nemo. To da ya je nemo wanda bai samu ba, ya ce hal ma aka sha'u min alqur'ani, ya ce ma'i suratu kaza wa kaza li suwarin zakara, na haddace sura kaza da kaza sabuwan surori da ambata in jira hadisin bai gaya mana surorin ba. Sai ya ce izhab faqad zawwajtukaha bima ma'aka min alqur'an, kaje na aura ma ita da surorin da ka haddace na alqur'ani. Wannan ya nuna cewa walau khatama min hadidi, zinarin bakin ƙarfe ba dole ya kai rubu dinari din ba ma. Ana gane tunda maganan dinar zinari ba ake magana, yaushe bakin ƙarfe na wannan zai kai rubu dinari? Ana ganewa? To wannan kenan. To da haka wannan ba zai taɓa ingancin aure ba, wallahu ta'ala alam. Ya ce nan wannan ɗan uwa ɗan Tijjaniya ne yake tambaya, ya ce muƙaddami da mai tajjidi, mutum ne ya karɓi ɗariƙa wajen muƙaddami a gida, amma wani gari daban yake rayuwa, kuma an ɗau lokaci baya yin ta kullum, baya yin ta kullum. Daga baya sai wani shehi ya yi masa tajjidi ya dawo. Shin duka su biyu sun zama shehinsa ne ko kuwa? Ai shehin mu ɗaya ɗariƙa Maulan mu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Matsayin mu na muridansa shine shehin mu. Inda muƙaddami duk yake yana wakiltar Shehu Tijjani mai ɗariƙa ne, ko ya ba mu ɗariƙa ko ya mana tajjidi, bai canja mana matsayinmu na muridan Shehu Tijjani mai ɗariƙa ba. Iyaka akwai shehin da ka miƙa kanka a hannunka a matsayin shehi murabbi, shehin tarbiyya. Wannan in ka danka kanka a hannunsa, to shine watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan, sannan ne malliku nafsaka fala tudabbir fa kun kamayyitin dawaman tuhbir. Wala to wannan shine shehin tarbiyya. Sai ya cika sharuɗan da Shehu Ibrahim Kaula ya lissafa a radiyallahu anhu, ya zama murabbi ne, shehin tarbiyya ne, ba shehin talqini ba. Akwai shehin talqini, akwai shehin tarbiyya. Mai talakka na ɗariƙa ta shi ma bai tarbiyyan ba, amma muƙaddami ne mai bada ɗariƙa. Shi ko ba duk wanda ya tarbiyya ne wai shi ma shehin tarbiyya ba, muridi ne har yanzu, sai ma ba muƙaddami bane amma ya tarbiyya. Shi ko ɗariƙan bai sai ba ko ya yi tarbiyyan tunda ba muƙaddami ba. Muƙaddami kuma ko ya yi tarbiyyan sai an masa izinin laƙana tarbiyya. Ana ganewa? To ka samu shehi murabbi khabiran, murabbiyan khabiran wanda yake da khibra na uyubun nafsi. Ana ganewa? Yana da ilimi, yana da khibra, ya san aibobi na zuciya da yadda ake ilaji ɗinsu, yadda ake treatment ɗinsu a warke. Cututtuka irin su hasada, ƙyashi, ganin fifiko akan mutane da son duniya da ire-iren wannan abubuwan da ganin kai da ire, duk ya san wannan illolin. Ilal ne nafsiya, ilal ne kalbiya, wanda sai shehin tarbiyya ya san su, shi zai iya treatment a warke. Kabiran nasiyan, mai nasiha, nasiha ma Allah, tsakaninsa da Allah biyayya kenan. Nasiha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masa biyayya ba ji ba gani, son sa, yi masa salati, koyi da shi, shine nasiha manzo Allah. Nasiha ma shugabannin mu'min musulmai da inda suke, tsakaninku da su ya zama gaskiya, ga gaskiya ka gaya musu cikin mutunta da girmama da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Nasihan kenan. Kamila irfani, to kare zama mahajubi fa, ba to shi tarbiya kuma mahajubi zama kuma yana da kamala na ma'arifa din sosai, ya san abin, yana da shaida a wajen masana abin, ya sani. Imaman ya zama shugaba, kaga leadership quality dole ne ya zama leader ne. Sannan gargari, to in ka same shi, malliku nafsaka fala tudabbir. Ana ji ko? To wannan shine shi cewa shin Nana Aisha tana da shekara nawa ne shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma shekaru nawa suka yi tare, sannan shekaru nawa ta yi a duniya? Allah ya ƙara mana, ya ja mana kwanan shehu, amin. Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara muku da mu ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam, amin, da ganin girmansa, amin, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam dan uwa, Allah ya karɓi addu'o'inka. Ummu Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana da shekara 6 aka ɗaura mata aure da shugaba halitta sallallahu alaihi wasallam, amma tana gidan iyayenta da aka ɗaura, bata tare ba sai da aka hijira aka zo Madina tana shekara 9 aka ɗaura mata aure. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara 10 Ummu Aisha ta rasu. A manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira shekara 10 ya rasu ya batta. Kaga kenan in ka haɗa shekara 10 na hijira, wanda shekarar hijira ta farko aka ta tare, ana ji kan kaga tana da shekara 10, za a ce tana da shekara 10, ta yi shekara 10 a gidansa, daga ɗaurin aure kuma shekara 13. Daga ɗaurin aurenta da manzon sallallahu zuwa rasuwan shi shekara nawa? 13. Daga tarewanta zuwa barinsa duniya shekara nawa? 10. Sai shekarar da ta yi a duniya. Sai da Aisha ta shekara 67 a duniya. Tana cikin shekara 67 Allah ya karɓi rayuwanta. Wace shekara ta rasu? Ta rasu hijira ta shekara 58 a mafi rinjayen zattuttuka. Akwai wanda suka ce 20 da akwai wanda suka ce 57, amma 58 shine mafi rinjayen zance. Ana ji yan uwa? Ta rasu hijira ta shekara 58. Sayyidina Abu Hurairah shine gwamnan Madina a lokacin. Shi ya mata sallan janaza. Shi kuma baɗi da Allah ya kai mu Allah ya karɓi ransa. Ya rasu shi kuma 59. To.
To wannan ita ce Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Shekarunta a duniya kuma 67 kamar yadda na faɗa. To bari mu duba akwai sauran tambayoyi a nan shafin. Ba mu je ma shafin mu na wannan ɗin ba, gashi lokaci ya ja. Na Facebook ba. Ga ɗan uwa wannan kuma yana tambaya na cewa menene? Ina da tambaya kamar haka: mutum ne ya zo ya samu ana sallar la'asar, sai ya samu an yi raka'a biyu, bayan liman ya yi sallama sai ya tashi yana rama raka'o'in da ya rasa, sai kuma liman ɗin da ya bi sallah ya zo yana bi. Ina jin mu amsa wannan ko? Mu amsa shi last week. Mu amsa shi. Shin ya makomar sallan waɗanda suka bi shi? Wannan ma mu amsa. Mu amsa wannan tambayar last week. Definitely mu amsa. Nan duk mu amsa su. Mu amsa nan. To bari mu je shafin. Mu amsa abin da ya saka lokaci ya cika ku. Shi ɗin ma za mu faro daga ƙasa, ma'ana ban sani ba na last week kama akwai wanda suka yi tambayoyi ba mu samu amsawa ba, mu amsa su duka. To na this time around ne. Yawwa. Wannan mai tambaya Habib Ali ya ce tambaya ta shine dukkan sujudu tilawa na Alkur'ani ake yin sujada, kuma ko tana da sharuɗai ne, kuma ake so a faɗa a yayin sujada? Eh, sujudu tilawa sun kai kamar guda 11 Alkur'ani. A mafi ingancin zance akwai inda aka bambanta. Misali akwai masu sujada wai za ƙuri Alkur'anu la yasjudun, sai su yi sujada. Kaga mu ba ma yi. Akwai inda in suka zo fasjud waqtarib su yi sujada, tunda an ce ai sujada a wurin. Ana ji ko? Akwai wanda in suka zo na suratu Sad ba sa sujjada, mu kuma muna yi. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an, suka ce ai ruku aka ce. Aka ce ba wa kharra sajidan ba, wa kharra raki'an aka ce wa ana so he su hakikan ba su yi sujjada ba, amma mu muna yi. Ana ganewa? Akwai wanda aka ittifaki a kansu kamar na cikin ƙarshen suratul Arafi, wanda shine ma na farko tun daga Bakara, innal ladzina, kuma akwai wanda suke sujjada ayar ƙarshen suratul Najmi, afa min hadzal hadisi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum fasjudu fasjudu lillahi wa abudu, musamman da yake aroto annabi ya sujjada sallallahu alaihi wasallam lokacin da surar ta sauka da ya biya yanzu dai wurin yayi sujjada, duka arnan Makka suka yi sujjada da mutane da aljanu duka suka yi sujjada. Arnan Makka wani arne kamar da tumbinsa ya hana shi sujjada, yana da katon ciki, sai ya ɗebo ƙasan ya goga a goshe ce ni ma ga nawa sujjada, tunda sujjadan ya gagara. To duka an yi wannan, amma haka ake so a yi sujjadan in da an zo tilawan musamman yana ciki, mutum yana ciki yana zuwa a yi, tunda an ce a yi sujjadan ana so a yi. To wannan matsayinsu kenan, suna nan a matsayinsu na sunnoni. Sai wannan ɗan uwa kuma ya ce ina da wata buƙata ne a wajen Allah, nake buƙatar ka min addu'a Allah ya biya min buƙatar ka. Allah ya biya maka da namu duka gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na gaba yana cewa ina so a fassara min baitukan Rasula ilahil alamin ta'ala, khadimuka nada ya rasulu ta'ala, khadimuka nada ya rasulu fala ura faqiran ila gari ilahi ta'ala, kadimun kadimuka menene? Wannan baituka na diwanin Shehu ne radiyallahu anhu. Yana cewa rasula ilahi alamin ta'ala, yayi wa rasula fataha ne, ana ji ko? Saboda ya rasula ilahi alamina akwai an kaddara akwai ya'un nida'i. Kafin rasula akwai ya'un nida'i, ya rasula ilahi alamin ta'ala. Kaman ka ce ya Rasulallah, baka ce ya rasulullah saboda ya ɗin nan. Ana ganewa? Amma in ba ya sai ka ce Muhammadur Rasulullahi, ba ka ce rasula ba, rasulullahi. Amma saboda ya'un nida'i sai ka ce ya Rasulallah.
To in ya ce rasula ilahil alamin ta'ala, ana kaddara ya'un nida'i, ya rasula ilahil alamin, ya manzon ubangijin Allah, ubangijin talikai, ta'ala, ubangijin talikai maɗaukaki, khadimuka nada ya rasulullahi, ga hadimin kana ta kira, yana neman ka rasulullahi ta'ala, yana kiranka. Ana ji ko? In ya ce khadimuka nada ya rasulu ta'ala, ana ji ko? To a nan in ta'ala ya ce ya Rasulullahi ina kiranka, ka amsa mini kira ya Rasulullahi, in ji dai ka amsa kira na ma in ji daɗi. Idan ta'ala ne, ana gane wannan ko? To annabi a mustawansa shi ma muta'ali ne. Wannan sifa ta ɗaukaka ga barin wanda duk ba shi ba, annabi ya fi shi, bai da sa'a. To a maƙaminsa yana kan wannan maƙami na uluwi an sa'ir jami'il khalq. Annabi ya ɗaukaka gabarin duk wanda ba shi ba, bai da sa'a. Eh, duk wanda ba annabi ba ƙasa yake da shi. To wannan sifa kadimuka nada ya rasulu fala ura, ina jin iya inda ya nema kenan har ƙarshen. Sannan fassara da kake yi a diwanin Shehu, muna roƙon kafin a ringa shiga cikin nahu a ringa fara fassaran gundarin baitin kafin a shiga wasu ma'anoni. Ban sani ba ko sai zai fahimce ni. To ai ka lura ma ba ma fassarar nahu sai ta kama, yawanci munasaba take kawowa, sai mu ce bari mu yi amfani da wannan dama. Ai da nahun kawai za mu shiga da luga dama, da watakila ba mu ciro ma'anonin baitocin ba na soyayya ko na shauƙi ko na zauƙi. Inda ana bibiya za a ga cewa ba ma ba fassarar nahu muhimmancin da ya kamata mu bata. Mukan wuce wurare da dama da ke buƙatar bayanai ma ba mu yi ba, cewa menene hukuncin nahu na kowane yare. Ai da za mu yi na nahu, Allah na tuwo ko Qur'ani ne ka fassara shi da nahu, kace aka ja baki wa izibtala Ibrahim, kace izibtala fi'lu madin, Ibrahimu fa'ilun, ka gane a Ibrahim maf'ulun bihi, kai wa izibtala Ibrahima rabbuhu, rabbu kace fa'ilun mu'akhkhar, hu damirun ne ya'udu ala al-maf'ul bihi ala Ibrahim. Ana ganewa damirun muttasilun. Ai sai ka kare ma baka ga mutane mai Ibrahim waye ya jarabi waye ayar ba, kuma waye ke jira ya ba da amsa. Wannan ai karatun da shayi malamai ne wanda na nahu a littattafai, amma idan mutane ake biyawa ban faye shiga ba. Iyaka dai in an gani, saboda akwai ɗaliban namu su ma suna bibiyan karatun namu, so shi yasa muke wannan. Saboda diwani littafi ne mai tsada wanda yake cike da ilmomi da nahu ɗin da balaga, ilmul bayani, ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi, duk zaka gani a ciki. Kaga jinasi, kaga saja, kaga komai, ba abin da ba ka gani ba. To sai mai tambaya na gaba na can muna ƙara faɗa ma, wannan ba tambaya ba, addu'a ke Allah ne. Wannan sai mai kita tambaya ta game da shiga wata ƙasa ta ɓarauniyar hanya da niyyar kasuwanci, shin yaya matsayin hakan a musulunci? Allah ya ƙara lafiya. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah na da nasa dokokin, ƙasa da ƙasa suna da nasu. Na Allah shine ya ibadal ladzina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Ƙasa ta wace a yalwace take, ku yawo inda kuka da siru fil ardi. To hukumomi kuma suna da haƙƙi da Allah ya ɗaura a wuyansu su tabbatar cewa a yi tahdidin huwiya na duk wanda zai shigo ƙasar, waye shi, menene halayensa, ina ya fito. Lokacin da ba dokan ƙasa da ƙasa, ana ganewa ko ina ana shiga, amma yanzu lamurra sun canza, ya zama akwai fargaba in ƙasa ta bari ana shigowa daga ko ina ba wani damuwa daga ko ina. To dole akwai buƙatan kai ma dan ka zauna lafiya ka shiga ba a matsayin ɓarawon hanya ba, ya zama ka shiga a ƙa'ida ka shiga. In mutum ya shiga, in tsakaninsa da Allah yana iya tuba, Allah in yayi wa Allah laifi a janibin Allah, Allah zai karɓi tuba. Su dai masu ƙasan ne kuma tsakaninsa da su in sun kama shi. Wallahu a'lam. Shi musulunci na son ƙa'ida da dokoki, ba haka Mutane ba su yi amfani da dokokin Allah don su karya dokokin da ƙasa da ƙasa suka ajiye wa kansu ba. Yo ai wannan dokar ba ta Allah ba ne, kuma shi Allah wurinsa ba wani abu ba ne, kaza da kaza. Sai ya zama kaman lokacin da ƙasashen duniya ke neman su tsara kan iyakokinsu su kiyaye saboda yaƙi da masu laifi, lokacin ake amfani da fatawar musulunci ana ruguza dokokin, to ba zai yi ba. Sai dai a ce musulunci addini ne da ya goyi bayan tsari da kiyaye tsaro. Duk abin da hukumomi za su yi su ga sun ba da cikakken tsaro ma 'yan ƙasansu, wajibinsu ne su yi. In ba su yi ma sai Allah ya tambaye su. To yana daga cikin wannan ɗin su tabbatar cewa an shigo ta kan ƙa'ida ba ta barauniyar hanya ba. Allahu a'lam. Wani ya tambaya wai menene halaccin cin naman gafiya? To gafiya, ban san me zan ce masa cin naman gafiya. Gafiya baya cikin dabbobin da aka ambata an haramta ko waɗanda aka ba da siffofinsu a shari'a waɗanda za a ce musu haramun ne kai tsaye, ba sa ciki, baya ciki. Wallahu alam. Sai mai tambaya kan hukuncin wasuwasi tsarki. Shi wasuwasi da farkon ya fara kar ka ba shi dama. Kana jin wasuwasi, to kar ka ba wasuwasin dama. Ana ganewa? Ka riƙa kore shi. In ya zama ya kama ka kuma ka gina ibadarka akan yaƙini. Shine in ya tabbata yaƙini, al-yaqinu la yazulu bishak. Malaman usulul fiqh haka suke cewa, yana cin qawaid cewa in dai yaƙini ya tabbata to shakka ɗari'i bai isa ya zo ya kauda shi ba. Bina'an ala hadisai da aka rawaito da dama daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa in mutum ba ya tabbatar ya bi abubuwan da suka tabbatar na karyewan alwala ba, to ba zai bar sallar sai ya tafi ba. Wannan shine, wallahu alam. To sai wannan yake tambaya me yake halatta a haɗa sallar jam'i, misali azahar da la'asar ko magariba da isha'i? Duka biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su a rana guda. Ya haɗa azahar da la'asar, ba ruwan sama, ba hadiri, ba yaƙi, ba fargaba, ba komai, ya ja azahar. Iyaka hadisin Abdullahi ibn Abbas, amma almajiransa irin su Ikrima Maula ibn Abbas yana cewa ya ja sallan azahar din ne sai da ta kai kusan la'asar sai ya fito ya haɗa su. Ya ja magariba ce sai da ta kai sai ya haɗa su da isha'i, ta kai muktarin isha'i sai ya haɗa su. Amma bai ga har yau bai ga jama'a dalili ba, kuma ba kaga ba mai wanda ya sai tambaya wane mutum, tunda an ja kunnen su la tasalu ana shiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anna hina nazal qur'an tubda ku afallahu anna wallahu ghafurun rahim qad sa'ala qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Wa zai iya jure wannan? To da haka aka shiru, haka aka rawaito mana mu ma, saboda in wani uzuri ya faru wanda wataƙila ba zai faɗu ba, in mu haɗa to sai ya zama muna da mafita. Annabi mai jin ƙai ne, annabi mai tausayi ne, bai so ya ɗaure al'umma. To so ɗaya bai ƙara ba dan kar ya zama yayi, ya zama kullum a riƙa yi. A lokaci guda kuma ya nuna uzuri ne, amma ba mai wanda ya san me uzurin, kuma ba wanda zai iya tambaya. Wallahu a'lam. A zaman gida, a wurin tafiya kan dama an yadda haɗa, akwai jam'u taqdimin, akwai jam'u ta'khirin. Jam'u taqdirin lokacin azhar ka haɗa azhar da lasar. Jam'u ta'khirin ka ja azhar kana tuƙi har sai lasar ta yi ka haɗa su. Haka na magariba da isha'i. To wannan kenan. To sai menene ma'anar wani ya tambaya me ma'anar wahabiya? To ai ina tsammanin kamar su za su fi dacewa su amsa tambayar. Wahabiyawa, wallahu alam, ba zan musu shishigi ba, tunda ni ma ya kamata an tambaye su me tijjana su ce a tambayi yan Tijjaniya su yi bayani. Amma dai mutum ne sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi, wanda aka haifa kamar ƙarni biyu da suka wuce, shekara 200 a nan Hijaz, kuma ya fito da da'awa ake kiran da'awar Wahabiyya, mabiyar da'awar ake kiransu Wahabiyawa. Iya abin da zan faɗa kai kenan. Wallahu a'lam. Sai wannan ya ce ina roƙon a yi mun ƙarin bayani akan sallan ƙasaru.
Ina roƙo a yi mun bayani akan sallan ƙasar daga kan tafiya zuwa dawowa mutum gidansa. Allah ƙara wa shehi lafiya, amin. Allah ƙara masa, amin. To ‘yan uwa, maganan ƙasaru yake tambaya. Daga zuwa ƙasaru tafiyar mil 48 aka ce. Kilomita 72, waɗansu suka ce 75. Ana ji ko? Wasu ma sun kashi 80. Shi ne yake daidai da mil 48, wallahu a'lam. Cewa ya kai ƙasaru shi ne ƙarancin abin da zai wa ƙasaru. To in tafiyar ta kai haka, ta kai wannan adadi, to mutum zai ƙasaru. Kuma idan ya zauna a gari ko shekara nawa zai yi tafiya. In dai bai zauna a gari ɗaya wuce kwana, ya kai kwana 4 ba, ya bar nan garin ya wuce nan garin, ƙasar zai ta yi. Wasu za su ga wai idan kai tafiya ka zo da matarka sai su ce maka wai iyali kana tare da iyali kana ƙasar, a nan ne ma aka yi ƙasar. Saboda fiƙihu ya yi ƙaranci, in ba haka ba ga Mukhtasar Khalil a ciki yana cewa in nutiyan, ko da wato wannan ɗin jirgin ruwa wanda yake aikin abun ɗin jirgin ruwa, ko shi ne kaga dai ƙarshen kaga wurin cin abincinsa ne ba sai wani jirgin ruwa ba. To kaga Allah na tuba, ko da mai sana'ar tuƙin mota ne da matarsa ga mota haka zai ta ƙasar in dai ba wai garinsu ba ne kuma ba kwana hudun zai wuce ba. To wannan shine a taƙaice, wallahu alam. Sai me kuma? Ita ce idan mutum ya buɗe hotel dan ya samu kuɗi, idan waɗansu suna alfasha a ciki, shin yana da laifi? To, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Shi ya buɗe dan ya samu kuɗi haka ka faɗa. Alfasha kuma matukan ya kiyaye ba a yi a zahiri aka bayyana alfasha ba, mutane ne bai san ma suna da aure ko ba su da shi ba. Ba a sai da giya kuma a hotel ɗin. Ya zo da mace, baka da ikon ka tare shi ka ce matar ka ce, ina shaida, ina certificate na aure. Dole ka bar su wuce ka ba su ɗaki su tafi. Misali. To kaga wannan ba zai zama yana da laifi ba, tunda shi ya iya nasa abinda zai hannu sai da giya, ko a ce matan banza suna ya bari su zo hotel ɗin suna jiran mutane su zo. To in dai ya kiyaye wannan, ya zama mutane suna zuwa ne da matan su, wannan kuma kaga wani abu ne wanda wannan kenan. Yana jin mun ƙare su matambayin na yau kam, alhamdulillah. Sai kuma mun sake dawo da satin Allah ya kai mu da rai da lafiya, abinda muka amsa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdim da lajin subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah.